ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ƙaddarta haɗuwarmu da ku a wannan masallaci mai albarka, wanda yake markazin Aisha Ummul Mu'minin, wanda yake nan anguwan Shaton, garin Gudumariya, jihar Diffa, Jamhuriyar Nijar, wanda za mu buɗe tafsirin Ƙur'ani mai girma a munasaban wannan watan na Ramadan na wannan shekara na 1445 hijiran manzon Allah daga garin Makka zuwa Madina, wanda yau muna rana na farko, ranar Litinin kenan, 1 ga wannan watan, wanda ya daidai da 11 ga watan uku, shekarar miladiya 2024. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana kurakuran mu ya ba mu ikon gyarawa. Muna roƙon subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace da duk alherin da yake cikin wannan watan mai daraja, shine watan Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake zagayo mu, ya sake zagayowa da mu a wannan watan. Sai ka ce shekaran jiya ne muka rihe tafsiri, lokacin da wata ya zo ƙarshe a bara kenan, kuma gashi mun komo. ‘Yan uwa, mu ɗauki izina cikin saurin ƙarewan lokaci. Yanzu wata ya koma sati, shekara kuma ya koma wata 2, balle ko yini kamar ƙiftawan ido. Yanzu yaushe ana azumi, azumi yanzu har mun shiga yini na farko, mun kusan ƙarƙare yinin. Ta yiwu mu rinƙa ji mu rinƙa ta jin daɗi, to amma ba nan gizo ke saƙa ba. Idan muka gane cewa saurin lokacin nan yana tafiya, yana ambaliya ne da rayuwarmu, to abin sai mu shiga taitayin mu. Musamman abin da yake faruwa yanzu na rashe-rashe da ake yi ya isa aya. Mutum za a yi sallama da shi ya shiga gidansa, da gari ya waye da an je babu shi, babu shi, ya rasu. Sai ka ji ana cewa jiyan nan fa, jiyan nan fa. To yadda ta kai ta faɗa kan wannan, haka gobe za ta faɗa kaina ko kanka ko kanmu. Ya kamata mu shiga taitayin mu. Bara a tafsiri mun shiga suratu Sad, sai dai alarama mai riƙe wuri ina ga ya manta daidai ina za mu tashi, ya maida mu baya, ce mu koma farkon sura. To ba matsala, in Allah za mu fara daga suratu Sad, kuma sai mu karanta abin da Allah subhanahu wataala ya sauke mana a cikin wannan watan na Ramadan. In muna da dogon kwana sai mu kai ƙarshen watan, in kuma tamu ta zo, Allah ya cika mu da imani. Malam ya riga ya karanta sura har sura 11 a wannan sura a aya kan. Za mu yi ƙoƙarin fasara ta su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya muna buɗe, ya fahimtar da mu da ayoyi, kuma ya ba mu ikon aiki da hukunce-hukuncensu. Abu na yi, Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yi, abu na bari kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon bari. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala, muna tabarruki da wannan tafsiri da muke yi, Allah subhanahu wataala ya sabko albarka a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai. Allah subhanahu wataala ya kare ya tsare musulmai ko ina suke daga sharrin Yahudawa da 'yan kazaginsu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai, kuma ya ƙasƙantar da Yahudanci da Kiristanci da duk wani addini wanda ba Allah subhanahu wataala ake bautawa ba. Malam ya ce tafsir surati Sad, wannan tafsiri na suratu Sad. Malamai suka ce surar nan makiya ce. Makiya ma'ana ‘yar barka, ba ‘yar maka ba, ta malamin ‘yar maka ko wanda aka saukar a Maka kenan, ko wanda aka saukar kafin hijira. Malaman tafsiri sun raba surorin Qur'ani kashi guda biyu. Akwai asuwar makiya, surar wanda ake kiran su ɗan Makka, akwai asuwar madaniya wanda ake kira mana ‘yan Madina. Kuma sun yi la'akari da hijiran manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana duk wanda surar da ta sauka kafin manzon Allah ya kaura ya koma Madina, to ana kiranta makiya, kuma ko da ba a Makka ta sauka ba, ko manzon Allah ya fita ran gadi ya je wani wuri ta sauka, sai a ce wannan makiya ce. Kuma kashi na biyu shine wanda suka sauka bayan hijira surorin, sai ake kiran su madaniya. Su kuma ko da a Makka suka sauka, yanzu kamar suratul Baqara ta sauka a Mina ne. Mina kuma an zo aikin haji ne, ba Makka ne, ko da ba cikin Makka ba ne, zango ne kusa da Makka, amma madaniya za a kira ita. To ita suratul Sad sura ce makkiya. Malaman tafsiri suna la'akari da wasu abubuwa na bambanci tsakanin surorin Makka da surorin Madina. Surorin Makka galibi suna rakkazawa ne kan tauhidi, sun yi rakkazawa kan tauhidi. Kuma za ka sami surori ne, ma'ana ana samun su yawancin su gajeru, kuma da gajerun ayoyi suna jan hankalin mutane zuwa ga ma'ana alkawun ayoyi na Allah subhanahu wataala a cikin yanayi, don saboda a ja hankalin mutane su gane mutane su gane Allah ɗaya ne. Kamar yadda zangon Makka a shari'a banda tauhidi, sallah kaɗai ta sauka, shi ma bayan shekara 10 da manzanci. Kenan bayan an aiko annabi shekara 10 aka saukar da sallan ma. Kenan da ita sallar nan babu ita, me ake so? Kawai tauhidi ne, a girmama Allah, a kaɗaita Allah, a da su bauta. To sai ga surorin suna bayani akan tauhidi, kamar da za mu zo mu gani Sad yadda take jawo hankalin mutane wajen kaɗaita Allah subhanahu wataala da kisosi na annabawa. To sai kuma sura ta Madina tana magana akan hukunce-hukunce da galibi, dan a lokacin hukunce-hukunce suka sauka, a yi azumi, a yi zakka, tsari na aure, tsari na sallan juma'a da sauransu, wanda duka kuma a yi yanayi na almarhala madaniya suka sauka. Surar ta fara bayan Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Haka ake fasarta wannan ma'ana jumla da Hausa. Ma'anansa yanzu kamar mu tafsiri muke, sai mu ce mun fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Yana mun fara wannan karatu da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah sunan Allah ne, Ar-Rahman sunan Allah ne, Ar-Rahim sunan Allah ne. Yana kamar muna neman albarka ne a cikin karatun da za mu yi.
Malamai sun yi bayani, duk da hadisi suka ce hadisi ne wanda bai inganta ba, wanda aka ce annabi ya ce kullu amrin dhibalin lam yubda bismillahi fa huwa abtar. Duk wani abu mai muhimmanci in ba fara shi da bismillahi ba, kuturu ne, bai cika ba. To Ibn Usaymin yake cewa an ka duba hadisan yadda ya watsu kuma yadda yake da wasu hanyoyi, to za a ga cewa kamar wani abu ne wanda yake da asali, duk da isnadodinsa duka ba su inganta ba, malaman hadisi sun ce yana da rauni. To amma kuma a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu gani ai, mu ɗauki ma Qur'ani, kowace sura sai an buɗe ta da bismillah, banda sura guda ɗaya, ita ce suratul Tauba, dan saboda ita nazalat bisayf, ita sura ce da aka saukar da takobi, mana lokacin da ake harkar yaƙi ne, don haka ba sani ba sabo. Shi kuma Ar-Rahman Ar-Rahim akwai tausayi ko? To shi kuma munasaba, Qur'ani yana da balaga. Idan aka zo wajen yaƙi aka yi Rahman Rahim, sai ka gani abin barkwai ne. A yi maganan ƙarfi, a yi maganan mana galaba, a yi maganan nasara, shi ya fi dacewa da wannan mana munasaba. Ar-Rahman Ar-Rahim duk kalmomi ne, sufofi ne na Allah da aka yi ishtiqaqin su daga Ar-Rahma, daga kalmar rahama, tausayi. Ar-Rahman suka ce tausayi ne mana mai faɗi, tausayi ne mai gamewa. Ar-Rahim kuma tausayi ne mai dogon zango. Duk da wasu malamai suna fasara cewa Ar-Rahman mai tausayi a duniya, tausayin nan wanda ya shafi musulmi, ya shafi wanda ma ba musulmi ba. Kuma haka ne tausayin Allah ai, dan saboda Allah zo rahmatin wasi'a ne, Allah rahamarsa a yalwace take, ta shafi musulmi, ta shafi wanda ba musulmi ba. Ka duba yadda kafirai suke kwana lafiya su tashi lafiya, ba mamaki ma su nemi duniyar su samu, su zama to masu kowa arziki. In Allah yana tausaya musu, inda Allah bai tausaya musu ba, to da kullum sai a riƙa musu girgizan ƙasa, sai ka ga ana musu ambaliya, sai ka ga dutsen su yana aman wuta, a hana su zama shat. To Allah bai yi haka ba dan tausayinsa. Suka ce Ar-Rahim shi ne tausayin Allah da ya ma mu'minai tanadi a lahira. To amma akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa shi Ar-Rahman din duniya ne da lahira, Ar-Rahim din duniya ne da lahira. Rahman duniya wal akhirah ko yawa. Manzo Allah na cewa Allah mai tausayin duniya da lahira. Ala kulli hal da karam bismillahir rahmanir rahim. Mun fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sad, Allah ya ce sad. Wannan karma ce wanda yake bibiyan karatunmu tun a farkon Bakara. Mun yi lokaci akan al-huruful muqatta'a kamar yadda malamai suka yi. Malamai sun yi magana da yawa kan irin wannan harfofin. Sad, kun ga harfi ɗaya ne. Ko a ce alif lam mim, alif lam mim sad, alif lam mim ra, alif lam kaman kaf ha ya ayin sin qaf wani ha mim taha. Abu wanda ya fi inganci shine ba wanda ya san ma'anarsa sai Allah subhanahu wataala. Ma'ana Allah subhanahu wataala bai so a san ma'anarsu ba. Wannan shine fasara wanda tafi inganci, duk da wasu suna ƙoƙarin fasarawa. Don haka wannan shi ne sai kace Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika. Allah shi ya fi sanin me yake nufi da kalmar sad, da kalmar hamim, da kalmar yasin, da kalmar taha. Amma wani wuri yana cewa taha da yasin ba suna annabi ne ko? Wanda wannan din bai inganta ba, bai inganta ba. Allah ya ce wal qur'ani bi dhikr. Allah ya ce na rantse da Qur'ani.
Zikir wanda yake ƙunshi da tunatarwa, wanda yake ƙunshi da wa'azi, ko wanda yake da siffa ta girmamawa ko sharaf, sharaf ma'ana mai daraja ke. Kamar Allah subhanahu wataala da yake ce ba bana Qurayshawa cewa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Laqad haqiqa anzalna ilaykum kitaban, masakun littafi, fihi dhikrukum, a cikin ma'ana suka fihi sharafukum. Mana Qur'ani daraja ne ga Larabawa khususan, kuma daraja ne ga al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam umuman. Dan saboda in ba da an yanko Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Larabawa ba, da Larabawa ba su magana, ba su tanawus. Dan kafin Annabi ya zo mutane ne kaskantattu, mutane ne wanda ba a damawa da su, kamar 'yan Afirka a yanzu. Kaga yanzu Afirka yanzu ai ba a damawa da su, ko Majalisar Ɗinkin Duniya ma ba su da kujera, ba su da kujerar dindindin. In an ba su kujerar ma, kujerar wucin gadi ne, shi ma da barazana, ba abin da suke so suke yi ba. In sun yi abin da suke so ma za su haɗu da barazanar tangar. To Larabawa da haka suke. To sai malamai suka ce wal Qur'ani zikir, Allah ya ce ya rasu da Qur'ani wanda yake tattare da ambato da tunatarwa da wa'azi, ko wanda yake da daraja da kima da girma. Qur'ani duka yana da shi. Qur'ani na tattare da wa'azi, dan shi ne littafi ɗaya a bayan ƙasa yanzu wanda idan ka bi shi zaka tsira. Idan ka bi shi zai kama hannunka tirin tirin ya je saka aljanna. Idan ka ba shi baya kuma ka yi wurgi da shi, to zai saka gaba ya kai ka wuta. To kaga wani ai ya kai matsayi ko? Mutane suna ganin shi gashi nan littafi ne ko? To a lahira shi ma zai zo fagen, zai zo farfajiyar tashin kiyama yana ceton mutane. Duk wanda ya ɗauki lokacinsa mai yawa wajen karatun Ƙur'ani, Ƙur'ani zai zo ya mushi tsaye masa, sai a kai aljanna. Ya ce, ya Allah, wannan ban da man cece shi, na hana shi bacci, na hana shi walawa, na hana shi saka shi. Allah cewa to ka cece shi, sai ya kama ya kai ka aljanna. Allah ya sa mu ci. Wanda kuma ya bar Qur'ani, ya bar Qur'ani bayan bayan ko ya haddace Qur'ani, in dai bai aiki a Qur'ani ba, to Qur'ani zai gargada shi kashi ta. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah a cikin addu'arsa, wajen Qur'ani hujjatan lana wala hujjatan alaina. Ya Allah, ka sa Qur'ani zama to hujja namu, za mu kama shi kan hujja. Ce ya Allah, mu bauta ma, mu karanta Qur'ani, mu ga abauta ma, mu bauta ma, dan saboda ya kai mu aljanna. Ya Allah, ka sa Qur'ani zama to hujja akan mu. Allah ya ce ba mu hana ku kaza ba, mu hana ku kaza, Qur'ani ba ya zo kuki. Allah kai sa mu a cikin wannan mutane. Wannan rantsuwa ce. Malamai suka ce ina amsar rantsuwar take? Dan kowace rantsuwa tana da amsa a kowane harshe, ba a larabci kaɗai ba. Idan kaji mutum ya ce wallahi, to zai faɗi wani abu: wallahi zan yi kaza, wallahi ba zan yi abu kaza ba. To dan me Allah subhanahu wataala ya rantsuwa da Qur'ani? Wasu ka ce amsa yana can gaba, inda Allah ya ce in kullun illa kazzaba rusul haqqa iqab, cewa duk al'ummomi da aka yi ko manzanni sun karyata annabawansu, sun karyata manzannin su, haka iqab, sai hukuma ta tabbata a kansu. Wasu ka ce a inda zalika al-haqqu takhasum ahli nar, can da nisa can amsar take, inda zalika al-haqqu takhasum ahli nar. Ai wannan abin da ake ga muku na jayayya da ake yi tsakanin yan wuta gaskiya ne. A wuta za a yi jayayya, za a yi zage-zage. Na farko da shaidan da mabiyansa. Shaidan zai zo ya yi jawabi, jawabi mai ɓata rai. Ya ce tunda kun samu kanmu a wuta, ku shurara ku je. Allah ya muku alƙawari, ya gaskata alƙawari, ya ce in ba ku bi shi ba zai kai ku ta gashi ya kawo. Ni kuma na muku alƙawari, na ce ku bi ni, in kuka bi ni Zan ta ku na kun bi ne gashi na ban cika alƙawari. Tsakanin mabiya da mabiya, tsakanin aboki da aboki wanda kuka rayu na akan hanya ta saba wa Allah. Al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'd aduwwun illa al-muttaqin. Allah ya ce abokanai a nan duniya wanda suka zama suka rayu akan saba wa Allah, suka rayu akan wani abu ba addini ba, in an tashi ran tashin kiyama makiya ne, suna adawa, suna taya kan juna. Illa al-muttaqin, sai masu tsoron Allah wanda suka kare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan suka ce ita ce amsa. To in ma dai ko menene amsa Musa dai Allah subhanahu wa ta'ala ba zai rantsuwa haka ba. Akwai dalili, in ma wannan ne in ma wancan ne, Allah subhanahu wa ta'ala dai ya rantsi. Kuma gami da rantsuwa, Allah ya rantsi da Qur'ani ko Allah kuma ya rantsuwa da komai in ya ga dama. A yi rantsuwa da Qur'ani a matsayin shi na sifa ne da Allah ba suka ce babu laifi. Ka ce na rantse da Qur'ani, a zuciyarka ka rantsi Qur'ani siffa ne na Allah, siffan Allah kuma Allah ne. Don Qur'ani magana ne na Allah. Kamar na ka ce na rantse da buwayen Allah, na rantse da ƙarfin Allah, na rantse da girman Allah, duka kana faɗi ba matsala. To sai ka ce na rantse da maganar Allah. Me maganar Allah ɗin Qur'ani? Yana da wasu magana ba Qur'ani. Ka ce ka rantse da Qur'ani, haka ba laifi. Amma ka ɗauki Qur'ani wani abu ne dodo, wanda idan aka je aka taɓa zai kashe ka. In ka dawo shi ko kana da gaskiya jijiyanka 40 za su cire. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan sai ya zama shirka. Tunda kai abin da ka sa baka ɗauki Qur'ani sifa ba ne na Allah. Ka ɗauki Qur'ani wani abu ne daban, wani kundi ne wanda a wani wuri har yanka ake masa. Ana masa yanka don yayi kaifi. Sai a yi kaifi, a ce cin Qur'ani ma an ba an ɗauko na gari kaza ba bai da kaifi. To wannan kuma an mai da Qur'ani kamar dodo. In ya kai za a yanka ma Qur'ani yanka, kaga an bar hanya. Shi yankan kanshi yana da matsala. Yanka a yadda muke yin shi a yanzu ɗin nan mun aro shi ne daga maguzawa. Lokacin da musulunci ya zo ya samu mutanen mana iyayenmu na can baya baya maguzawa ne, suna da alaƙa da bokaye, ana yanke yanke. Idan aka ma mutum aiki sai a yi masa yanka a zub da jini. To sai musulmai da suka gwamaye da su sai suka ma abin dan kwaskwarima. A lokacin da malami ya yi roƙon Allah sai a ce to in ba a yanka ba roƙon Allah ba zai ci ba, ba zai kama ba. Wancan ne aka aro, ba daga addini ba ne, ba daga addini ba ne yanzu. Babu inda za ka buɗe Qur'ani ko ka buɗe hadisi Allah ya ce idan kai addu'a sai ka yanka, ko manzo Allah ya ce idan kai addu'a sai ka yanka. Dan haka malamai suka ce akwai yanka na shirka, akwai yanka na bid'a. Galibi wanda malamai suke yin bid'a. Dan haka nan muna magana a rantsuwa ne da Qur'ani, babu laifi ka rantsa da Qur'ani akan sifa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce bal alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Bal malamai sun ce idrafiya, bari dai magana abin yadda yake, alladhina kafaru, wanda suka kafirce, fi izzatin, suna cikin girman kai da buwaya, suna nuna isa. Wanda suka kafirce suna nuna isa da girman kai da mumu ne. Haka aka yi tawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai talaka, kai maraye, haka suka rinka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu law unzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Qur'anin nan ma ya za a yi kai din za a saukan ma. Gashi a Taif akwai wani mai daraja, gashi a Makka akwai wani mai daraja. Da Allah in yana so kuma ne ya samu ɗayan biyu ya ɗauka saukan ma Qur'ani mana. Haka suka ma Annabi girman kai. Allah ya ce bari dai kafirai fi izzatin suna cikin girman kai wa shikak, suna cikin sabawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna cikin sabawa Allah subhanahu wa ta'ala. An ce su yi sai su ki, an ce su yi tauhidi sai su ki su shirka. An ce su kiyaye dokokin Allah sai su saba Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce to kam ahlakna min qablihim. Da yawa mun halaka min qablihim kafin su min karni da karnoni. Karni malamai sun ce, wasu suka ce jama'an da suka rayu a lokaci guda ana nufin karni guda ne. Idan aka aike ka daga aihuwarka har mutuwanka, duk wanda ka yi zamani da su to karnin ku ɗaya ne. Tana yi lokacin da aka aike ka wani na shekara 100, haka ne? To za ka ƙara wasu shekaru.
Tana yiwuwa lokacin da za ka mutu akwai wani wanda lokacin za a yi kai shekara 100, to duka wannan ƙarni guda, in dai kun yi zamani guda sai ƙarni guda. Yana a wannan itibari ƙarni zai haura ma shekara 100. Wasu ka ce a wanda tsaranku sa'anninku wanda kuka taso tare, wanda kuka tsufa tare, shi ake cewa ƙarni. Wannan kuma zai kama da kalmar jil da ake cewa. Ala kulli hal ne ƙarni, tunda manzo Allah ya ce a wani hadisi khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Qarni zamani mafi alheri shine zamani na inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan zamanin sa mun san kuma wanda suke tare da shi ne su sahabbai. Kenan zamanin nan nashi da ya rayu, to waɗanda suka rayu tare da shi suka yi imani da shi, waɗannan su ne jama'a wanda suka fi kowane jama'a nagarta a duniya. Sai kuma wanda za su zo bayan su, kenan sai mu ɗauka tabi'ai, sai kuma wanda za su zo bayan su, wasu malamai suka ɗauka tsawon shekara 300. Shekara daga aikowa Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa shekara 300, wannan su kanan nan sun fi ƙarfi, sun fi nagarta. 100 na farko ya fi 100 na biyu, 100 na biyu ya fi 100 na uku, ɗaruka na guda uku na kuma sun yi mu wanda muka zo daga baya. To Allah ce kam ahlakna min qarnin, da yawa muka halaka daga cikin karnoni, kuma mun samu labari wani Allah ya ba mu labarin wasu kaɗan, Allah ya ba mu labari da yawa, Allah ya ba mu labari kamar yadda Allah ya subhanahu wa ta'ala ce ma annabi minhum man qasasna alayka minhum man lam naqsus alayka. A cikin annabawa ma akwai wanda muka baka labari, akwai wanda muka baka labari su. Maza Allah ya ce Allah ya aiko annabawa da manzanni 124,000. 124,000. A cikin Alƙur'ani ma bai wuci, bai kai 30 ba wanda aka ambata. Ba su kai 30 ba. In duka ne bayan Allah, in Musa ma, Uzairu ma shi ma annabi ne, Luqman ma shi ma annabi ne, gaba ɗaya aka tattara bai kai 30 ba a cikin 124,000. Da kuma wanda aka ba mu kissoshi a cikin annabawan nan na Qur'ani ba su da yawa. Wanda aka ba mu kissoshin su daki daki, kamar su Annabi Musa alaihi salam, a wani ɓangare kamar su Annabi Yusuf alaihi salam. Wasu annabawan kawai sunan su ne ake faɗi, Al-Yasa da Kifl. Wannan duka sunan su ne ake gaya mana. To kenan karnoni wanda aka ba mu labari shi ne su ne kaɗan, suna nan da yawa wanda ba mu labari. Ba yake kamar halakna min qablihim min qarnin, nawa nawa muka hallaka kafin waɗannan mutane na cikin karnoni, na cikin mutane da suka wuce. Fanadau, sai suka yi kira, wala tahina manas, ya ce sai dai lokacin ba lokacin kira ba ne, ba lokacin neman sira ba ne. Walaysa hinu hinu manas, lokacin da suka kira ne ba su kira a daidai ba, dan saboda lokacin da azaba ya zo sai suka kira. Shi kuma idan Allah ya aiko ma manzo yana gargaɗin ka, ya ce ka zo ka yi addini, kai addini, sai aka yanke tsammani aka juya, to kuma kai taka ta kare. In akwai waɗanda suka yi tsaurin kai ba su musulunta ba daga baya sai mutanen Annabi Yunus, sun ji Allah. Mutanen Annabi Yunus ne an gama za a yi musu azaba, azaban ba ta zo ba, aka zo aka gyara su kaɗai ne. Amma duk al'umman da Allah subhanahu wataala ya ce azaba za ta zo, kawai shi kenan, babu jayayya, azaba za ta zo. Sai malam yake cewa a cikin wannan ayoyin Allah subhanahu wataala yana ba mu labari ne yadda kafirai suke da tsaurin kai, kuma da yadda ƙarshen shi bai yi kyau ba, ma'ana da suka kafirce wa Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa ajibu, sai suka yi mamaki, an ja'ahum munzirun minhum, dalilin mai gargaɗi ya zo musu. Wannan ana nufin su mushrikai ne dan Makka. Dan malam ya hakaito sabon nuzul na wannan aya. Yace kafirai ne a garin Makka. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana kira ga addini, shikenan abun ya dame su ƙwarai, dan saboda ba sa jin cewa, ba sa so a ce abota wa Allah, ba sa so a yi wa'azi, ba sa so a faɗakar da mutane. To a cikin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Abu Talib. Abu Talib shi yake ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya, duk da bai musulunta ba.
Bai yarda da annabi ba, amma shi ke ba annabi kariya. Ya tsaya tsayin daka ya hana a taɓa annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu sai suka yi wani tunani, suka ce bari in tsohon nashi ya rasu mu za mu far masa. Wasu haka suka ce, ku bari tsohon mai bashi kariya in ya mutu, to mu za mu je mu yi maganinsa. Sai suka ce a wannan ba dabara ba. Ai wannan idan muka yi haka mun jawo magana kan magana a cikin Larabawa. Mu ce baban shi yana da rai muka ji tsoro ba mu taɓa shi sai da baban shi ya mutu. Wannan kuma zai zama aibu a gare mu har ma da har abada. Sai suka ce to bari mu je mu ga baban. Baban ya ba mu haɗin kai mu tsare ɗan nashi wannan da abin da yake mana na zazzagi iyayenmu, na zazzagi allolin. To shine su Abu Jahal. An san Abu Jahal? Abu Jahal bin Hisham, wanda ake saka cewa fir'aunan al'umma annabi, fir'aunan annabi ne shi. Kamar su Al-As bin Wa'il, sai suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, suka zo wajen baban annabi ke. Suka ce dan da aka wannan da Allah ka ce mishi mu ba ma zagin Allah shi, shi ma kai zagin Allah mu. A zamna lafiya. Sai ya ce to zan musu magana. Sai ya kira annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ga abin da tsahin garin ku suka zo da shi. Dattijan garin ku sun ce wannan abin da kake yi, ka bar zagin allolin su, ka tsaya a nan kai ma, su ma su yi abin su. Sai annabi ya ce to zan yi wannan, akwai wani kyauta da zan musu, za su amsa shi kenan. In sun amshi wannan kyautan shi kenan, ni da su kawai za a zauna lafiya. Sai Abu Talib ya maida mu wannan dattijawan magana. Ya ce to ga fa abin da ɗana ya ce. Suka ce to in ma me ya kawo mu za mu bashi shi kenan dan saboda a zauna lafiya, ya bar zagin allolin. Aka kira su, ya ce to yanzu abin da ke nema gare ku, ku ce la ilaha illallah. Ku ce la ilaha illallah shi kenan. Suka ce kawo baya yiwuwa. Shi na da cewa bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum. Sun yi mamaki cewa munzir ɗin nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo musu da gargaɗi, ya zo musu da albishir. Gargaɗi in suka saba ma Allah za su yi wuta. Albishir in suka biye Allah za su yi aljanna. Kuma minhum daga su ne. Ka san akwai daɗi ɗan garin ku ya zo muku da wani alheri. Duk da yake iyayenmu suna cewa kani fa bai kai su ba ko. Na gida ba a ganin shi da muhimmanci, amma galibi na gida yana son jama'a sa. To daga su ne, minhum daga su, su Larabawa ko daga su bashar. Allah sai ya aiko musu mutum, bai aiko musu aljani ba, balle mala'ika. Duk da wani lokaci dan ganganci sun ce aiko musu ma, dan ba aiko musu mala'ika ba? Dan me ba aiko mala'ika ba? To kuma mala'ika in ya zo kamar mutum ne zai faɗi kai garrama. Ai ko aljani in kana garrama da shi daga zai hana ka zama sukuni ko? Ko aljani aka aiko ma sai ka masa garrama, to zai fitine ka. Balle mutum. To sai Allah ya ce wa ajibu an ja'ahum munzirun. Sai suka yi mamaki dan saboda wani gargaɗi daga cikin an kiro an aiko mutum daga cikin su yi musu gargaɗi. Wa qala kafirun, sai kafirai mushrikai suka ce hada sahirun kazzab. Suka ce wannan matsafi ne, kazzabun makareci ne. Da wa suke? Da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Suka ce matsafi ne. Me yasa suka ce matsafi? Dan tasirin abin da yake ɗauke da shi. In za ka tsaya ka shurara sai ya ma tasiri. Annabi kawai abin da yake so shine ka shurara abin da yake faɗi. To in dai za ka shurara, da wuya za ka kai labari. Ma'ana da wuya za ka koma cikin kafirci ka zama na tsiddin kamar da kake da. Sai ya zo ya yi wa'azi, sai ka ga mutum mace ta buji da mijinta, ta ce ta yi imani da annabi. Ko ka ga yaro ya buge wa iyayensa, Ya yi imani da annabi. Ko ga bawa ya bijirewa mai gidansa, suka ce wannan sihiri yake, boka ne. Suka ce kazzab, kuma makareci, abin da yake faɗi ba gaskiya ba ne. Ya ce Allah ne ya aiko shi, ba Allah ba ne ya aiko shi. To ka gani duka ƙarya ne, su ma sun sani fa innahum la yukadzibuna ko haka Allah ya ce. Yace su kan ba su isa su karyatar da kai ba. Dan sun san ka tun kana tale-tale, tun kana yaro, kai mai gaskiya ne. Har wani lakabi aka sa wa annabi, as-sadiqul amin. Suka sa mashi suna as-sadiq, mai gaskiya, al-amin, mai aminci. Kamar yadda asira ake faɗi, ajiya ma ake kawo masa. Kana da wannan kuɗinka, kana tsoron su bata, sai ka zo ka ba annabi ajiya. Dan shi ne shi ɗaya ne in ka bashi za ka samu abin kai daga aji. To kuma gashi sun ce makareci. Kaga ba gaskiya ba ne, kawai gudun dan saboda kar abin Allah ne. Aj'al al-alihata ilahan wahida. Abinda suke zargin annabi shine aj'al al-alihata ilahan wahida. Yanzu annabi ya sa allolin nan gaba ɗaya sun koma Allah ɗaya. Dan annabi da ya samu larabawa ya sami su a wani yanayi wanda ya fi kowane yanayi tabarbarewa. Wajen shirka sun yi nisa. Kusan alloli burtuk za a yi cewa kowa na da nashi mulki. Dan a kasuwa za ka je ka siyo abin ka zo ka shafa ma abin ka mai, kana bauta masa. Ko kuma kowane gari akwai. Yanzu Ka'aba, Ka'aba nan ne tushen tauhidi ai. Tunda Ka'aba, Annabi Ibrahim shi ya gina Ka'aba. Kuma Annabi Ibrahim ana kiran shi uban tauhidi. Shi ya gina Ka'aba da shi da ɗansa Isma'il akan tauhidi tsantsa. Amma a cikin Ka'aba gunki 360 lokacin da manzo Allah ya yi. Kuma gunki ɗaya in akwai a gari an yarda shi gari gaba ɗaya wuta za su tafi. Balle gunki 360. To ko yana da nashi Allah, ko yana da nashi abin bautawa. Kamar misali in ka samu mutane a yau, kowa da nashi yana da kullum mujhatun waliya. Kowa yana da inda ya fuskanta. Wani bautan kuɗi yake, wani bautan ƙadago yake, wani ɗan boko aƙida. Ba haka ba, haka ne. Shi dai abin da yake yi nan da suka ce a ja'al al-alihata ilahan wahida. Yanzu allolin nan duka ya maida su Allah ɗaya. Duka mu bar wannan allolin da zo bautawa Allah ɗaya. Allah ɗayan nan ko zai iya? Ni ina buƙatan wancan, yana buƙatan ɗa, wancan yana buƙatan arziki, wancan yana buƙatan gona, wancan ko a ce Allah ɗaya. Duk allolin ne ya samu zama wani Allah ɗaya. Inna hada la shay'un ujab. Ce wannan abun mamaki ne, ajib. Abun mamaki. To ajabu an ja'a fa qala kafirun hada shay'un ujab ko ajib ne a suka ce wannan abun mamaki. Ma wan talakal mala'u minhum. Al mala'u wanda da muka yi bayani su Abu Jahal. An ce al mala'u a cikin al'umma manyan manyan mutane. Kuma galibin manyan manyan mutane ana samun su cikin sarakai da 'yan kasuwa yayin siyasa ko. To su ɗin nan wan talaka da suka zo aka musu wannan magana na cewa su ce la ilaha illallah, wan talaka suka juya. Al mala'u dan saboda kusan abun daga manya ya tashi. To galibi kuma a gari duk inda ka ga inda manya suke, to nan mutane suke. Ko a gari ka ga siyasa wane sarki a shi yake, ma'ana babban mai kuɗi a shi yake, to galibi mutane suna ciki. To man talaka al-mala'u minhum, ma'ana manya manya daga cikin suka juya suka ce animshu animshu, ku zo mu tafi. Wasu duru ala alihatikum, ku yi haƙuri akan allolinku. Wannan da yake zagin allolinku, wannan da yake cin mutuncinsu, to ku yi haƙuri, kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku yi haƙuri. Inna hadha la shay'un yurad, wannan wani abu ne, wani kuntuwila ne ake.
Duk da yana cikin siyasa na kawar da hankalin mutane, wanda shi ne siyasar Fir'aun da yi. Kaga wannan an hana su magana, sun ba su da ra'ayi. Ma urikum illa ma ara. Ni abin da muke gani mu manya shine alheri a gari. Inna hada la shay'un yurad. Wannan abin da ake yi ana nufin ku sharri ne, ana nufin allolin ku sharri so ake a raba ku da su. Abin da kuka gada iyaye da kakanni, wani zai zo ya raba ku da shi, ku kama wani abu da ba tabbas. To kuma sun ce ma sami'na bi hada fil millati al-akhirah. Mu wannan ba mu ji shi ba a addini da ya wuce. A bauta wa Allah ɗaya, mu ba mu taɓa jin shi ba a addini da ya wuce. Al-milla al-addini, millatul akhirah, ba mu ji shi ba, mu taɓa ji ba ana faɗi, kuma ƙarya suka yi. Ƙarya suka yi. In hada illa ikhtilaf, haka ne ko? Yace wannan kawai kiran ƙarya ne. Kaga an ƙara ce ma annabi ƙarfi ne. Can sun ce kazzab, sun ce ikhtilaf. Ikhtilaf shine ƙirƙiro abin da babu kawai. Ba shi ba ne ƙarya? Suka ce in hada illa ikhtilaf, wannan kiran ƙarya ne. A unzila alaihi dhikru min bainina? Yanzu a tsakanin mu shi yana nan aka sako mushi mana wahayi, aka ba shi annabta, aka ce ya ce an ba shi Qur'ani min bainina, ga mu a ba shi. Wannan kuma shi yake kawo matsala kullum a cikin mutane. Su suna tsammani al'amarin Allah din al'amari ne kamar yadda suke son na son zuciya. Da suka ce wa qalu lawla nuzila hadha al-qur'anu ala rajulin min al-qaryatayn 'azim, allati ahum yaqsimuna rahmat rabbik. Su ne kenan suke raba ma rahama Ubangiji. Kyautar nan na Allah da yake ma bayi kenan su ne ma masu rabawa. A ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayati dunya. Ai abincin su muke rabawa. Alhaji wani da ya zama mai kuɗi a gari aka taru aka nada shi mai kuɗi. Ba ya taso ba ne Allah ya ba shi kuɗin. Ko kun ji akwai Alhaji wani a tarihi ɗan gari suka ce muna son wani ya zama Alhaji, suka tafi tarbace mutum ya kasuwancin sa kuɗi. Tana yiwuwa ma lokacin da ya tashi almajiri ne. Tana yiwuwa ma lokacin da ya tashi kowa yana kyamarsa, amma ya zo Allah ya bashi. Tunda haka qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu muka raba musu abincinsu a wannan. To in abincin muka raba kuma annabci kuma ba a hannun su yake. Yace a unzila alaihi dhikru min bainina, shin an ɗauki annabta an bashi kuma muna nan? Bal hum fi shakkin min dhikri. Allah ya ce su ɗin nan suna cikin shakku game da ambaton, suna shakku game da addini. Annabi nan da na aiko suna shakku, suna ganin cewa ba haka. Bal lamma yazuqu azab. Yace bari Allah ba su dandana azaba ba. Kaga wannan tahdid ne. Eh, ba kai ba ne kai, bari ka gani. Ba shi ba ne. Bal lamma yazuqu azab. Dan ba su dandana azaba ba ne. Bal lamma yazuqu azabi ne. Eh, ba su dandana azaba ta ba. In sun dandana za su gane kuɗin su. Kuma dandana iya zama a lahira ne abu ya bace. Inda can ba a zo a gyara. Inda wani inda za a zo a gyara haka wannan sai a wani. Allah ya ce am indahum khaza'in rahmat rabbika. Wai su suke da taskan rahamar Ubangijinka. Annabta din na rahama ce. Allah ya zaɓe ka ka zama annabi rahama ne. Allah ya zaɓe ka ka zama to almajiri ko malami rahama ne. Kamar ta ahum yaksubuna rahmat rabbika nan da ya ce am indahum khaza'in rahmat rabbika. Taskar rahama Ubangijinka wanda yake rabawa a hannunsa yake. Balle su ba su ce wannan ya cancanta, wannan bai cancanta ba. Annabi da ya zama annabi an maraye ne su ce bai cancanta ba. Al-aziz al-wahhab, Ubangijinka al-aziz mabuwayi, al-wahhab mai kyauta, a hannunsa yake. Am lahum mulku samawati wal ardi, ko su suke da mulkin samai da ƙasa? Su ne suke da mulkin samai da ƙasa? Balle su ce su dunguya su ba wanda suke so. Kuma bainahuma, da abin da ke tsakanin samai da ƙasa da mulkin hannunsu yake. Falyartaqu fil asbab, haka ne su yi kai su yi tsari su je su ɗan wani mulkin su ba wanda suke so haka ne. A su je su ɗauko, ai ba magana ba hanyar ɗaukowa, ba nasu ba ne ba, ba su da iko Akan wannan. Lokaci yayi? To, bari mu yi yana nan. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa in mulkin sammai da ƙasan nasu ne, to su yi haihuwa in kana da zalika falyas'adu bil asbab, su yi tsani su hau, su je su sa su kawo su ba wanda suke so. To ai haka ba zai yi, tunda da Allah subhanahu wataala shi zai ba wanda yake so. Sai Allah ya ce ai jundun ma hunalika, ya ce su ne wasu runduna ne. Jundun ma hunalika yani ya ce hum haula al-jund al-mukaththibun alladhina fi izzatihim shiqaq. Yace su ne ba kowa ba ne, wata runduna ne wanda take nan a garin Makka ko take nan a yankin da ake bayani. Mahzumun min al-ahzab, suna cikin wanda za a ci galibin su, suna cikin wanda za a ci nasara a kansu. Kuma haka ya faru. Kafin a ce wani lokaci Annabi da sallallahu alaihi wasallam suka takura ma ya huta da shi da sabansa, wani koransu ma suka yi. Sai ga sauran kuma sun zo sun mamaye Makka. ‘Yan Makka suna gudu, suna ɓoye-ɓoye, suna neman ceton manzon Allah, suna cewa manzon Allah kai mai tausayi ne, kai ɗan dangi ne, kai kaza ne. Haka suka zo suka yi suke yi kuma bayan sun kore shi can. To ‘yan uwa, wannan ayoyin dai suna nuna mana tabi'ar ɗan adam ne a kowane lokaci, a kowane wuri, a kowane gari. Duk lokacin da aka zo musu da gaskiya sai sun yi tirjiya, kuma masu tirjiyan mala'u ne. Don haka kada ka yi mamaki, ka zo kana kiran mutane ko an zo ana kiran mutane a samu wani ɗan dako, wani can ɗan bayan gari, wani kaza yi imani da abu. Wannan sunnar Allah ce. Kowane annabi da ya zo yana musu, ba wani annabi da ya zo da ya kira sarakai gari kowa da kowa a kai tsaye zuwa aka bi. Ba a kasafin ake samun wannan. Galibi tarjiya suke yi. Sai in sun ga abin kuma baya yiwa sai su kama su, su bai da nasu, sai a ci tafiya. To in sai haka ma shi yake guda gudu tare da sai tare. Ai wanda suke siyasa masu sani. In wata siyasa ta zo ba ta da gata a gari kaga saki a ciki. In ba gata kaga a in siyasa ta bunƙasa aka ce saman nashi ne ma. To ko za su shiga gari su amshi abin su ce mu ma haka ne. To abin haka ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta. Malam ya nuna mun cewa lokaci yayi da ina ga akwai sauran minti 15. Mun fara ne ko a makare ba sani. Yawa za mu tsaya a nan kenan. Tafsirin ƙarfe nawa ake fara? 5 ba 10 malam. To 5 ba 10 ake fara sai a ƙare nawa? 6, awa 1 da minti 10 kenan. Kenan haka za a yi kuma daga baya sai a yi iftar ko. To malam, me yasa ba za a fara 5 ba a yi 5 tunda ka duba yanzu? Ya shi shi zama shi kenan. Wani sai ma ya yi gaggawa ya tafi. To ba da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Muna sanarwa daga yan uwa akwai buɗe baki da aka shirya a nan masallaci. Duk wanda yake so mu samu lada ya tsaya ya buɗe baki a nan, so bayan sallah kawai kowa sai ya watsa. Abin da na faɗa ya daidai, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Abin da na faɗa ya zama kuskure, Allah ya gafarta mu, Allah ya gafarta mu zunuban mu, ya nuna mana sai ya zama kabira wa kurakuran mu ikon gyara. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.